Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. Kuma a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa jami'an tsaro a Venezuela sun tarwatsa masu zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓen da ya tabbatar da nasara ga shugaba Nicolas Maduro. Firaministan Isra'ila kuwa ya nemi kwantar da hankalin 'yan ƙasar bayan masu zanga-zanga sun afka sansanonin soji don nuna goyon baya ga sojojin da aka kama da zargin cin zarafin Falasɗinawa. Gwamnatin Najeriya ta ce ta karya farashin shinkafa wadda ta tanada da za a sayar a sassan ƙasar.
Gwamnati ta ba da shinkafan nan a jihohi, ana na ana ta kaiwa, yanzu za a saida shi 40,000 40,000. Kaga mai ƙaramin ƙarfi zai samu rangwame.
Ta yau ake sa ran Majalisar Tarayyar Najeriya za ta yi wani zaman gaggawa kan halin da ƙasa ke ciki.
Ana iya kiran 'yan majalisa su dawo domin tattaunawa akan wani abu shafi ƙasa, ko kuma akwai sako daga fadar shugaban ƙasa, ko kuma ita kanta majalisa ko tana so a yi wani abin da dai ya shafi ƙasa.
To a jamhuriyar Nijar yau ake sa ran sako wasu tsoffin ministoci na gwamnatin da sojoji suka hamɓarata Muhammad Bazoum. To duk kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto labaran duniya. 'Yan sandan kwantar da tanzoma a Venezuela sun yi arangama da masu zanga-zanga a Caracas, babban birnin ƙasar, yayin da dubban mutane suka gudanar da zanga-zangar nuna adawa da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar ranar Lahadi. 'Yan sandan sun harba harsashin roba kan masu zanga-zangar. 'Yan ƙasar da dama ne suka mamaye titunan biranen Venezuela domin adawa da sakamakon zaɓen da ya ba shugaba Nicolas Maduro nasara. An ƙona tayoyi da cinna motoci wuta da kuma ƙona hotunan shugaban.
Clashes broke out between protesters and armed police.
Wakiliyar BBC ta ce an yi arangama tsakanin 'yan sanda da sojoji da kuma masu zanga-zangar waɗanda suka rufe manyan hanyoyin ƙasar. To gwamnatin Venezuela ta umarci jami'an diflomasiya daga wasu ƙasashen Latin Amurka bakwai su fice daga ƙasarta. Ta ce wato yan amincewa da nasarar shugaba Nicolas Maduro a zaɓen ranar Lahadi kamar adawa ce ga Venezuela a matsayinta ƙasa mai cin gashin kanta. Venezuela ta kuma janye jekadunta daga ƙasashen. Gwamnatoci da dama a yankin sun buƙaci taron gaggawa na ƙungiyar ƙasashen Amurka domin tattaunawa kan zaɓen na Venezuela. Amurka da Brazil da Spain na cikin wato ƙasashen da suka buƙaci a tabbatar da adalci wajen ƙidaya ƙuri'u da kuma sakamakon zaɓen. Firaministan Isra'ila ya yi kira da kwantar da hankali bayan masu zanga-zanga da suka hada da 'yan siyasa masu tsatsauran ra'ayi sun kutsa sansanonin soji guda biyu. Benjamin Netanyahu ya ce ya yi tar da kakkausan murya da tashin hankalin.
Dozens broke through the gates in solidarity with the soldiers who were taken to another base for questioning.
Wakilin BBC ya ce masu zanga-zangar sun fasa ƙofar sansanin domin nuna goyon baya ga sojojin da aka kama da ake zargi da cin zarafin Bafalastine da ake tsare da shi. Kafofin yada labaran Isra'ila sun ce an ci zarafin fursunan wato fursunan Bafalastine ne ta hanyar lalata da shi. Isra'ila ta musanta zarge-zargen da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ke yi cewa waɗanda ta kama da take zargi mayaƙan Hamas ne na fuskantar nau'ukan cin zarafi da dama. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumar kare haƙƙin ɗan Adam ta Tarayyar Turai ta koka kan rashin gudanar da cikakken bincike kan zargin cin zarafin 'yanci rani da 'yan gudun hijira a kan iyakokin ƙasashen ƙungiyar. Hukumar ta ce waɗanda abin ya shafa ba su kai rahoton cin zarafin ga 'yan sanda ba, lamarin da ke nuna kamar ba a hukunta su. Ta ce akwai rahotanni da dama na cin zarafi da suka hada hadda gazawa wajen ceto mutane da kuma tilasta mutane rabuwa da danginsu. A cewar hukumar, tana samun rahotanni na matsalar akan iyakoki na ƙasa da na ruwa da suka hada da na ƙasashen Balkan da kuma na Bahar Rum. 'Yan siyasa daga ƙasashe da dama sun zargi China da ƙoƙarin hana su halartar wani taro a Taiwan. 'Yan siyasa daga ƙasashen Colombia da Slovakia sun ce sun samu saƙonni daga jami'an diflomasiyyar China da ke yin matsi gare su da kada su halarci taron na kwana 2 da zai tattauna tare da diba mamayar China. Dama dai China ta sha ƙoƙarin hana ƙasashen waje da hukumomi yin alaƙa da Taiwan, yankin da Beijing ta ɗauka a matsayin nata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Tumadalla, kamar yadda kuka ji tun a labaran duniyar, 'yan sandan kwantar da tanzoma sun riƙa harba harsashin roba a kan masu zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓe a Venezuela. Masu zanga-zangar sun kara da titunan biranen Venezuela domin turjiya ga sakamakon zaɓen da ya baiwa Nicolas Maduro nasara. A Caracas, babban birnin ƙasar, dubban masu zanga-zangar sun ƙona motoci kuma 'yan sanda sun tarwatsa su da hayaƙi mai sa hawaye. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Masu zanga-zangar dai sun ce an tafka magudi ne domin baiwa shugaba Nicolas Maduro nasara, domin haka suka buƙaci ya gaggauta sauka daga mulkin ƙasar. A daidai lokacin da masu zanga-zangar ke kan hanyar zuwa fadar shugaban ƙasar, an ga jerin gwanon motocin sojoji akan hanyar su ta shiga fadar. Sun ƙona tayoyin mota sun kuma riƙa yaga hoton shugaban ƙasar. 'Yan sanda da sojoji ɗauke da makamai sun yi ta'artabu da masu zanga-zangar, lamarin da ya tilasta rufe hanyoyi da dama a sassan ƙasar. Jagoran adawar Venezuela Maria Corina Machado ta yi ikirarin cewa ɗan takararsu ne nasara kuma suna da hujjoji da za su tabbatar da hakan.
Un milagro. Es un milagro.
Ta ce wannan wata mu'ujiza ce ta tabbata. A yau ina fatan shaidawa 'yan Venezuela a ciki da wajen ƙasarmu da ma duk wani mai kishin demokradiyya cewa muna da shaidu a hannu da ke tabbatar da gaskiyar abin da ya faru a ƙasarmu. Mun yi nasara, amma ana neman dannewa. Shugaba Maduro ya zargi 'yan adawar ƙasar da yunƙurin kitsa juyin mulki, ya kuma ce masu jayayya da sakamakon zaɓen mutane ne masu neman tarwatsa Venezuela.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar kenan. To idan muka je Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ce ta karye farashin shinkafa wadda ta tanada da za a sayar sassan ƙasar da nufin samar da sauƙi ga 'yan Najeriya. A kasuwa dai ana sayar da shinkafar ne kusan naira 80,000. Ɗaya daga cikin dalilan da suka sa wasu 'yan ƙasar ke shirin gudanar da zanga-zanga domin nuna fushinsu. Amma gwamnatin Najeriya ta ce ta karya farashin shinkafar zuwa naira 40,000 kan duk buhu ɗaya kg 50. Kuma tuni an ware wuraren da za a sayar da shinkafar a sassan jihohin ƙasar. Kamar yadda ministan yaɗa labarai na Najeriya Muhammad Idris ya min ƙarin bayani.
Dama shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya alkawalin cewa saboda wannan matsatsi da aka shiga, za a san yadda aka yi ana kawo wasu abubuwa da za su sa talaka ko kuma mai ƙaramin ƙarfi ya samu rangwamen rayuwa. Ci gaba da irin wannan yunkuri shine aka ce to ba wai kawai a ba da kyauta ba, ya kamata kuma a saida da rahusa. Shine gwamnati ta ba da shinkafan nan a jihohi, ana na ana ta kaiwa, yanzu za a saida shi 40,000 40,000 kenan. Kaga mai ƙaramin ƙarfi zai samu rangwame.
Ita wannan shinkafar wadda aka ba gwamnoni tirela 20-20, koko dai wata ce kuma aka samar?
A wannan wata ce aka samu. Wanda aka ba da na tira 20-20, wannan ya riga an ba da shi. Kowane gwamna ya riga ya anshi wannan duka. Duk babu jihar da ba a kai trailer 20 na shinkafa ba. Hakkinsu ne su ba mutane, a ba masu ƙaramin ƙarfi. To wannan shi ma wani shiri ne daban.
To suwa aka ɗora ma alhakin su sayar da shinkafar?
Wannan zan ba da sanarwa ga inda zaka je ka sayi shinkafar nan, kuma jami'an tsaro ana nan an sa ido kada wanda ya sai da shinkafar nan fiye da to farashin da aka sa, wato 40,000.
To gwamnati za ta sayi shinkafa ne ta karye ta, koko a'a an yi noman shinkafar ne za a sayar?
Gwamnati ne ta sayi shinkafar ta za ta karye da ita, wato za a rage ma su ƙaramin ƙarfi wato farashi.
Amma wani matakai kuka ɗauka na kaucewa ganin wasu ba su je sun saya ba kuma sun sayar wa mutane da tsada, saboda yanzu shinkafar nan ta kusan taɓo 80,000 har fiye da haka?
Wannan an ɗauki mataki ƙwarai da gaske, shi yasa ma ai kaga wasu wuraren ba a riga aka fara abin da ba, ana tantance matakan da aka ɗauka ne. Bai yiwuwa kawai ka zo kai tsaye ko kuma ka yi saboda faɗi ko kuma mutum guda ya zo ya kwashe shinkafar da ya kamata mutum 30 ko 20 su saya. Wa'anda suka fi kowa buƙatar shinkafar nan su ake son su saida ba inda za suna da halin su saya, saboda ai wannan abu an kawo ne saboda mai ƙaramin ƙarfi. Saboda haka gwamnati za ta ɗauki mataki ko kuma ta riga ta ɗauka na tabbatar da shinkafar nan bata shiga hannun ɓata gari ba.
Kamar zuwa wani lokaci ne za a ɗauka ana sayar da shinkafar da sauƙi?
Eh to wannan ya danganta ga kowane lokaci ne za a ɗauka, ya danganta a ga yadda wannan ya karɓu da kuma yadda ya tafi. Ma'ana dai shine wanda dai bai da ƙarfi sosai ya samu ya kai ga wannan shinkafa ya saya ya ci. Kuma kamar yadda ka ce ina ne za a yi ba duk ƙasa, duk babu jihar Najeriya da ba za a sai da wannan shinkafa, kuma shinkafar nan an riga an tanade ta, ba wai zuwa za a yi nema ba.
Ministan yaɗa labaran Najeriya kenan Muhammad Idris. To majalisun dokokin Najeriya sun yi wa 'yan majalisar su wato kiranye domin yin zaman gaggawa wato da suka tsara yi yau Laraba.
Cikin wata sanarwa da majalisun biyu suka fitar, sun nemi mambobin nasu su amsa kira domin tattaunawar gaggawa kan abubuwan da suka shafi ƙasa. Wannan na zuwa a yayin da wasu 'yan Najeriya ke shirin gudanar da gagarumar zanga-zanga a sassan ƙasar. Ga ƙarin bayani a rahoton Buhari Muhammad Fage.
Duka majalisun dokokin ƙasar biyu, ta dattijai da ta wakilai, sun fitar da irin wannan sanarwar neman zaman gaggawa da za a yi da sauran mambobinsu. Ga majalisar dattijai dai kiran tamkar kurman baki ne ko kuma rigar da ba ta da wuya. Domin sanatoci da dama sun ce ba su san abin da kiran ya kunsa ba ko kuma abin da za a tattauna a kai. Sai dai masu hasashe na ganin kiran ba zai rasa nasaba da halin matsin rayuwar da ake ciki ba a yau a Najeriya da kuma zanga-zangar da wasu matasa suka shirya. Ga Majalisar Wakilan Najeriya kuwa, wani ɓangare na sanarwar da akawun majalisar Dr. Yahaya Ɗan Zaria ya fitar ya fayyace komai. Domin kuwa kakakin majalisar wakilan ne ya shirya tattaunawa a gobe da wasu matasa, wanda ya ce hakan wani ɓangare ne na ƙudurin majalisa ta 10 na ganin ana damawa da matasa a cikin lamuran siyasar ƙasar. Za a ba su damar faɗin abubuwan da ke cikin rayukansu, sannan kuma a saurari shawarwarin da za su iya ba wa majalisa ta yadda za a kyautata rayuwarsu ta yau da kuma gobe. Wanda a cewar sanarwar hakan zai cike wagegen giɓin da ake da shi na fahimtar ayyukan majalisa tsakanin matasan Najeriya, kuma za a yi hakan ne domin ci gaban ƙasar. Sai dai a gefe guda kuma, Honorable Sada Soli Jibiya ya ce ba bakon abu ba ne idan 'yan majalisa na hutu a yi musu kiranye.
Ɗabi'a ce ta majalisa, ana iya kiran 'yan majalisa su dawo domin tattaunawa akan wani abu shafi ƙasa, ko kuma akwai sako daga fadar shugaban ƙasa, ko kuma ita kanta majalisa akwai abin da za ta diba wanda ta yi ko tana so ta gyara, ko kuma ana so a yi wani abin da dai ya shafi ƙasa a baki ɗaya ana wannan.
Me kake ganin tattaunawar da aka kira ku ta gaggawa za ta mayar da hankali?
To, na tabbata abu ne wanda ya shafi tafiyar da al'amura na ƙasa, domin galibi idan ba wani abu ne wanda yake da mahimmanci akan ba mu sanarwa ta kafar sadarwa wadda yake mu kanmu ne muke kanta, amma wani abun da aka ce a dawo ga majalisa duka da mu da dattawa, to ina ganin wani abu ne lalle wanda ya shafi al'amura na tafiyar da al'amura na ƙasa gaba ɗaya.
Tun a ranar 23 ga watan Yunin da muke ciki ne majalisun dokokin suka fara hutunsu na shekara, wanda aka tsara za su koma bakin aiki a ranar 17 ga watan Satumba. Najeriya dai na fuskantar fushin matasan ƙasar, waɗanda a yanzu suka sanya ɗanbar gudanar da wata gagarumar zanga-zanga a faɗin ƙasar daga ranar 1 ga watan Agusta zuwa 15 ga watan, domin nuna rashin jin daɗi kan yadda lamura ke tafiya a halin da ake ciki a Najeriya. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a gaida Buhari Muhammad Fage. Kuma a gobe Laraba ne, ba wato yau Laraba ba kamar yadda na faɗa. To rundunar 'yan sanda reshen jihar Yobe ta yi gargaɗi da jan hankali ga masu shirin zanga-zanga cewa Boko Haram na iya amfani da zanga-zangar domin kai hari.
In ba a manta ba, a cikin kwanakin nan da yi kwana 3 ko 4 ba, akwai inda Boko Haram suka binne na kiyoyi a ƙasa a cikin kasuwa. Izina ce muka yi akan cewa ai mu muna da matsala, bai kamata mutane kuma su sake sa kansu wani hargitsi da zai kawo damuwa ba. Duk da cewa mu hana cewa a yi zanga-zanga ba, amma matsalolinmu ya kai mutane su yi izina da abin da yake faruwa a kusa da mu.
To sai ku kasance da mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. Yanzu kuma agogo na cewa ne ƙarfe 7 saura minti goma sha kusan huɗu a Najeriya da Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin za ku ji irin gargaɗin da aka yi wa ɗalibai da malaman jami'o'i game da zanga-zangar da ake shirin yi. To madalla, yanzu kuma bari mu je jamhuriyar Nijar, inda a yau ake sa ran sako wasu tsoffin ministoci guda huɗu na tsohuwar gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Wata babbar kotun sojoji ce da ke Yamai, babban birnin ƙasar, ta amince da sakin tsoffin ministocin a jiya Litinin. Sai dai kuma sakin nasu zai samu wato idan har babban lauyan gwamnati bai yi kira da a sake duba lamarin ba. Ga Abdu Halilu da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Tsofaffin ministocin guda huɗu na tsohon hamɓararren gwamnatin da suka samu sakin talala a jiya sun haɗa da Alhaji Ibrahim Yakuba, ministan ƙasa kuma ministan ma'aikatan makamashi da wutar lantarki, har ila yau shugaban jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa, da Dr. Rabiu Abdu, tsohon ministan ma'aikatar tsare-tsare ta ƙasa, da Dr. Ahmed Jidoud, tsohon ministan ma'aikatar fasalin kuɗi ta ƙasa, da Dr. Hamma Sule, tsohon ministan ma'aikatar cikin gida. Game da wannan sakin, fatan yawancin 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar shine sojoji su sako dukkan ilahirin waɗanda aka kama ba tare da wani laifi ba, su kuma su mayan laifuffuka a gurfanar da su a gaban kuliya su fuskanci shari'a kuma su biya kuɗin ƙasa da suka yi rubda ciki da su, a kuma gudanar da taron sasantawa 'yan ƙasa. Ta wani ɓangare kuma, masu nazarin lamuran yau da kullum a ƙasar ta jamhuriyar Nijar na kira bayan yin hakan da a gaggauta gudanar da taron yafe ma juna na 'yan ƙasa, saboda a kasance tsintsiya maɗaɗin guda a ci gaba da gwagwarmaya ta haɗakar sojoji da kuma fararen hula. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To idan muka sake komawa Najeriya, yayin da ake tunkarar barazanar zanga-zanga da ake shirin gudanarwa ta adawa da tsadar rayuwa, ƙungiyoyin 'yan kasuwa a Kano sun fara shirin kota kwana, inda suka ɗauki matakan tsaro a kasuwanni da wuraren kasuwanci domin daƙile duk wata barazana daga zanga-zangar da aka shirya yi a faɗin ƙasar. A gefe guda kuma, hukumomin tsaro a jihar sun yi gargaɗin cewa ba za su lamunci duk wani al'amari da zai tayar da fitina da sunan zanga-zanga ba.